Tsugunne ba ta ƙare ba, yanzu haka Sarkin Kano, wato tsohon Sarki Aminu Ado, ya isa filin jirgi na Malam Aminu Kano, wanda kuma zai miƙe ya wuce fadarsa kai tsaye. Amma sai dai tuni wato shi kanshi gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, tuni ya ba da umarnin cewa da a kama Aminu Ado Bayero, wato tsohon sarkin Kano. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tsugunne bata ƙare ba, tuni dai Aminu Ado ya sauka wato a filin jirgi na Malam Aminu Kano, inda tuni zai miƙe fadarsa kai tsaye. Sai dai tuni Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin cewa da ya sauka a kama shi. Wannan dai na ɗaya daga cikin dambarwar da ake fama da ita, musamman ma a jihar Kano, tun bayan sauke masarautun Kano baki ɗaya da wato da gwamnatin ta yi ta Kano. Wannan dai ana ganin cewa sabuwar dambarwa ce wadda abun a tsaya a lura da ita ce, musamman ma akan wannan rikici da yake faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai mataimakin wato Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, ya zargi Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, sannan kuma ya zargi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ne tsohon gwamnan jihar Kano, inda yake cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke nema su tada husuma ko kuma suke nema su rura wuta, wanda kuma hakan tuni ake ganin Abba Kabir Yusuf da cewa ba zai lamunci hakan ba. Sai dai ana ganin cewa akwai kotun da ake jin labarin cewa ta yi magana a kan cewa a dakatar da maganar sauke masarautun Kano. Sai dai kuma hakan ya ci tura, inda tuni gwamnatin Kano ta hito take magana a kan cewa lallai ita ce ke da hurumin naɗa sarki, kuma ita ce ke da hurumin wato sauke sarki, wanda hakan ake ganin cewa ba zai yiwu kai tsaye a je a dakatar da wannan saukewa da suka yi ma wato Aminu Ado da sauran wato masarautun Kano. Wannan dai dambarwa ita ce wadda take jan hankali, musamman ma a wannan lokaci wanda ba a yi tunanin sauke waɗannan masarautu ba. Sai dai kuma tuni Abba Kabir Yusuf na ɗaya daga cikin alƙawuran da ya ɗauka na cewa duk abin da aka san cewa ba a muhallin shi yake ba, to lallai za a yi yunƙurin dawo da shi akan muhallin shi. Wannan shi yasa ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf wannan alƙawuran su ne yake ta cikawa. To amma sai dai wannan masarauta da aka dakatar da ita, ana ganin cewa akwai babban ƙalubale a gaban Abba Kabir Yusuf ɗin. Abin dai jira a gani shi ne, shin ko ya wannan rikici zai kaya a tsakanin Aminu Ado Bayero da gwamnan Kano, wanda shi gwamnan Kano ya ba da umarni. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa, musamman ma a wannan rikici da yake faruwa.